A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Barkanku da zuwa Alhisab TV. Muna gaida dukkanin waɗanda suke bibiyan mu a wannan gida namu na Alhisab. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Kada dai a manta a yi mana subscribing ga wanda ya san bai yi ba, domin sauwaƙe wa kansa da kuma samun sauƙi wajen zuwan karatuttukan mu a notifications ɗinsa da zarar ya buɗe wayarsa, da zarar mun ɗora sababbin karatuttuka. Insha Allahu a karatunmu na yau za mu tashi akan matakin ramli na 21. Matakin ramli na 21. A wannan mataki za mu tattauna akan taurari na ramli wanda suke matattu da kuma taurari na ramli waɗanda suke rayayyu. Wanda suke rayayyu da waɗanda suke matattu. A cikin taurarin nan guda 16, to akwai taurarin da suke matattu, akwai wanda suke rayayyu. Ana amfani da wannan hukunci nan gaba domin gane abu matacce ne ko rayayye, ko dabba matacciya ce ko rayayya, ko mutum ya mutu ko kuma yana raye. To idan yayin da muka zo hukunci, to za mu fahimci wannan hukunci ta hanyar gane wannan sinfi na taurari, waɗanne ne rayayyu, waɗanne ne matattu. Domin idan baka san su ba, to nan gaban aka zo hukunci wajen gane abu ya mutu ko yana raye, to lallai abin zai matuƙar ba wa mutum wahala. Shi yasa muka ɗauko shi a cikin ginshiƙi na shi wannan ilimi, ya zamto shi ne ma na 21 a cikin jerin ginshiƙan da muka ɗauko na foundation ɗin wannan ilimi. Saboda haka sai a kiyaye su, ga su nan yanzu insha Allahu za mu karanto su. Abu na farko, formular da zan bamu shine duk inda tauraro hawa'i yake ko tauraro ma'i, to waɗannan taurarin gabaki ɗayansu rayayyu ne. Domin ita iska, kaga ita duk wani rayayye yana amfani da ita, walau mutum ko dabba. Da ita yake amfani wajen ya shaƙi oxygen, yawwa, ya fitar da carbon dioxide. To haka abin yake. Sannan wasu tsirrai su ma suna shaƙa wadda muke fitarwa, mu kuma mu shaƙi wata mu fitar da wata, wasu su shaƙi wata su fitar, mu ma mu shaƙa. Haka dai ake ta jujjuyawa. Saboda haka duk inda ka ga numfashi ko iska, to lallai akwai maganar rayuwa, akwai maganar rai. Shi yasa duk wani tauraro hawa'i rayayyen tauraro ne. Sannan haka ma'i, Allah ko a Ƙur'ani yana faɗa ya sanya kowane abu ya zamto daga ruwa. Kowane abu ya sa shi ya zamto rayayye daga ruwa. Saboda haka duk wani mai rai in babu ruwa ma a jikinsa ba zai rayu ba. Ko da ruwan jikinka ne ya ƙare, to lallai za a yi sauri a dasa maka wani, in ba haka ba za ka iya mutuwa. To wannan kenan. Ko jinin jikinka da ruwa yake bugawa. Duk wani abu za a ga da ruwa ake yin sa. Walau abincin da muke ci muna rayuwa, za a ga asalin abin daga ruwa yake, kuma da ruwa ake dafa shi kuma a ci. Saboda haka duk inda tauraro ma'i yake, shi ma tauraro ne rayayye. Kamar yadda iska rayuwa ce, haka ruwa ma rayuwa ne. To duk wani tauraro hawa'i rayayyen tauraro ne, haka duk wani tauraro ma'i rayayyen tauraro ne. Sai matattun taurari su kuma a dunƙule formular su, duk wani tauraro turabi da nari. Duk wani tauraro turabi da nari, saboda shi nari ɗabi'a ce wacce take zafi da ƙeƙashewa, zafi da ƙeƙasa. To saboda haka babu rai a cikin wuta kwata-kwata, a cikin zafi babu rai. Saboda haka ita wuta ba rayuwa ba ce, mutuwa ce. Haka duk wata ƙasa, ita kuma ƙasa ƙeƙashewa ce da bushewa. Ƙeƙashewa ce da bushewa. Saboda haka ita ma babu rayuwa a ciki, babu rai. Shi yasa za ka ga ƙasa ita kaɗai za ka ga ta bushe ta marmashe, amma da zarar ruwa sauka a kanta sai ka ga ta rayu, sai ka ga tsirrai sun fiffito daga cikinta saboda ta haɗu da rayuwa kenan. Haka ita ma wuta ita kaɗai in ka kunna ta mutuwa za ta yi, amma in ka haɗa ta da iska za ta zamto mata rayuwa, sai ta ta balbali tana ci. Amma da ka datse iska, iska ba ta shiga, sai ka ga ta mutu, saboda ita kaɗai ba rayuwa ba ce. Sannan ƙasa ita kaɗai ita ma ba rayuwa ba ce, amma da ka haɗa ƙasa da ruwa sai ka ga sun rayu.
Da ka haɗa wuta da iska sai ga ta rayu. Saboda haka ala ta halin wuta da ƙasa mutuwa ce, adamu ne. Iska kuma da ruwa hayatu ne, rayuwa ce. Saboda haka taurari waɗanda suke rayayyu su ne taurarin hawa'i guda huɗu da kuma taurarin ma'i guda huɗu. Taurarin hawa'i rayayyu guda huɗun su ne: na farko akwai Rayya, Rayatul Farhi kenan, tauraron gidan 3 mai ɗigo 2111. Kaga hawa'in tauraro ne. Sai tauraro na biyu Humra, tauraron gidan 7 mai ɗigo 2122. Kaga shi ma hawa'i ne, shi ma rayayyen tauraro ne saboda yana ɗabi'ar iska. Sai Ijtima'i, tauraron gidan 11 mai ɗigo 2112, shi ma hawa'in tauraro ne, saboda haka rayayye ne. Sai kuma Ƙali Dakili, tauraron gidan 15 mai ɗigo 2121, shi ma rayayyen tauraro ne saboda yana ɗabi'ar iska. Wannan su ne hawa'an taurari guda huɗu masu ɗabi'ar iska kuma rayayyu. Sai taurari ma'i masu ɗabi'ar ruwa, su ma rayayyu ne. Na farko akwai Ɗariƙi, tauraron gidan 5 mai ɗigo 1111. Ma'in tauraro ne, saboda haka tauraro ne rayayye. Tauraro ne wanda yake mawjud, yana da wujud a cikinsa, akwai samuwa, akwai rayuwa. Sai kuma tauraron gidan huɗu Bayara mai ɗigo 2212, shi ma tauraro ne ma'i, saboda haka tauraro ne wanda yake rayayyen tauraro. Sai kuma tauraron gidan shida Ƙabala Kharija mai ɗigo 1212, shi ma tauraro ne ma'i, saboda haka rayayyen tauraro ne. Sai tauraro na ƙarshe na huɗu shine tauraron Sa'ili, tauraron gidan 13 mai ɗigo 1112, shi ma tauraro ne ma'i, saboda haka tauraro ne wanda yake rayayye. To wannan su ne taurari guda huɗu waɗanda suke rayayyu, taurarin hawa'i huɗu da kuma ma'i huɗu, kaga sun zama guda takwas kenan gabaki ɗaya. Akwai Rayya, akwai Humra, akwai Ijtima'i, akwai Ƙali Dakhili, akwai Ɗariƙi, akwai Ƙabala Kharija, akwai Bayara, akwai Ƙabala Kharija, akwai Sa'ili. Wannan taurari guda takwas ga su nan su ne taurarin rayuwa, su ne kuma taurari wanda suke rayayyu. Sai taurari waɗanda suke matattu, akwai taurarin nari, sannan akwai taurarin turabi. Taurarin nari guda huɗu ne, matattu ne. Haka taurarin turabi su ma guda huɗu ne, matattu ne. Taurarin nari guda huɗun su ne: na farko akwai Kausaji, tauraron gidan 1 mai ɗigo 1121, narin tauraro ne kuma tauraro ne wanda yake matacce. Sai kuma tauraron Rahika, tauraron gidan 2 mai ɗigo 1222, tauraro ne nari, saboda haka tauraro ne matacce. Sai tauraron gidan 9 Ƙabala Kharija mai ɗigo 1122, tauraro ne nari, saboda haka tauraro ne matacce. Sai kuma tauraro na ƙarshe tauraron Jama'a, tauraron gidan 16 mai ɗigo 2222, tauraro ne nari, saboda haka tauraro ne matacce. Sai kuma taurarin turabi guda huɗu, su ma matattu, su ne: na farko akwai tauraron Inkis, tauraron gidan 8 kenan, mai ɗigo 2221, tauraro ne turabi, saboda haka tauraro ne matacce. Sai kuma tauraron gidan 10 Iskafi mai ɗigo 1221, tauraro ne turabi, saboda haka tauraro ne matacce. Sai kuma tauraron gidan 12 Nasara Dakhila mai ɗigo 2211, shi ma tauraro ne matacce saboda tauraro ne wanda yake turabi. Sai kuma tauraron gidan 14 mai ɗigo 1211, shi ma tauraro ne matacce saboda tauraro ne turabi. To wannan su ne taurari matattu ƙwaya takwas, taurarin nari da kuma taurarin turabi, su ne kamar haka: Kausaji, Rahika, Nasara, Kharija, Jama'a. Sai kuma Inkis, Iskafi, Nasara, Dakila, Naƙiya. To waɗannan su ne taurari wanda suke matattu da kuma taurari rayayyu. Sai a kiyaye su, a haddace su, a riƙe su, domin za su yi matuƙar amfani nan gaba in mun fara hukunci. Su za mu gane abu matacce ne ko rayayye.
Ko kuma abu yana mace ko yana raye, ko wani mutum matacce ne ko raye, ko kuma mutumin yana mace ko yana raye. Ta ya za a gane? Sai ta hanyar an gane waɗannan taurarin samuwa da kuma taurarin rashi. Da su ne kuma nan gaba za a zo kan abu, shin abin za a samu ko kuma rasawa za a yi, ko kuma abin za a rasa shi ko kuma za a samu. Shi ma insha Allahu za mu zo hukunce-hukunce nan gaba da za mu fitar da wannan. To muna ƙara jinjina da kuma godiya ga masu bibiyan mu a wannan channel namu na Alhisab TV. Daga Adamu Ibrahim, mazaunin Kano, Najeriya, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.